Mutum guda ko biyu ya koma kudu ya zauna, muna arewa mun yi hasara ta, don yana iya jawo mutum fiye da 100 bayanai ya koya musu kasuwanci, amma ya koma can ana wulaƙanta shi.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da kan zo muku daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Rabia Isa, ɗaya daga cikin matasan mata 'yan gwagwarmaya da ke jihar Sokoto.
Abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya nan sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan sun tsananta kuma sun munana, wanda 'yan arewa ba su san ciwon kansu ba. In za ka duba wannan kisan gilla, kisan kiyashi da aka yi ma mutanenmu a kan abin da ba su da tabbas a kai ne, mutanen nan mahorauta ne. Sannan bindigogin ga da aka ce an kama su da su, in an duba bindigogi ne waɗanda ke tashi da toka, ainihi waɗanda an na gida namu na ƙirƙira. Amma a hakan suka yi ma bayan Allah nan kisan gilla, suka sa musu tayoyi, suka ƙona su sai ka ce dabba. Yau ko dabba ba za a yi mata abin da waɗannan mutanen suka yi ba. Sun ci zarafin musulmai Hausawa. Abin da ka ƙara ɓata mini rai, yanzu inda a ce suna Kiristoci an ka taɓa, da yanzu ka ji duniya ta ɗauka, da yanzu ka ji malamanmu sun ɗauka, da yanzu ka ji manyan 'yan siyasa sun ɗauka. Amma a kan cewa muna 'yan arewa Hausawa musulmai, malami ɗaya ko biyu su ɗaya ni ji sun hito sun yi magana akan wanga issue da ya faru. Ɗan siyasa har yanzu ban ji wani riƙaƙƙe da ya hito ya yi magana akan wannan issue ba. Ina mai baka tabbacin inda a ce nan ne arewa wannan abin ya faru, da yanzu an kama mutanen nan an kashe su. Ka manta case ɗin Dubora, ka duba ka ga yadda ya karaɗe duk duniya zan ce maka, kuma sun ka hito sun kai magana. Masu kare haƙƙin ɗan adam, yanzu inda Kiristoci na an ka taɓa a matsayinsu na su musulmai na suna kare haƙƙi na ɗan adam, da yanzu kaga sun hito wi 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 suna maganganu, suna ta tsine-tsine. Amma akan musulmi an ka taɓa, har yanzu ban ji wata human right da ta hito wurin bima waɗannan mutanen kadinsu ba. So menene mu ba mu san ciwon kanmu ba 'yan arewa? Muna da tattalin arzikin da za mu iya zama ƙasarmu ba sai mun te wata ƙasa biɗa ba. In ba ka manta ba, suna cikin garinmu, suna cikin ƙasanmu. Babu wani Kiristan guda a hadun da muke wulaƙantawa, babu wani Kiristan guda a hadun da ke samun tsangwama, suna wada suka so. In yanzu ka kama hanya ka je Lagos, Ibadan, Kwatano, Kwara, za ka tarar da wulaƙanci da cin zarafi daga su Kiristan. Amma mu nan ga su cikinmu suna taya da suka so, kuma ana kasuwanci da su, kuma ana tahiya da su, babu abin da an ka wasa kuma babu abin da ba a yi da su. Da an taɓa su sai ka ji ana haɗin ai bai kamata a taɓa su ba, bai kamata mu yi musu mi ba. Amma mu ga su can suna wulaƙanta mu, suna kashe muna bayan Allah. Wannan abin da sun kai ba shi ba ne na farko.
Ba ki ganin wannan maslaha ce wadda kuma musulunci ya zo da ita, ita ce su 'yan arewa suke kallo?
Babu wata maslaha. Ai addini da ya zo da maslaha, amma kuma sai da ya kawo ya ce kowane a bashi nashi haƙi. Bai kamata a ce Kiristan ya hi musulmi a hi ganin darajar Kiristan da musulmi ba. Ko babu komi abokinka ne wurin bauta ma Ubangiji.
Ba ki ganin irin haka nan ne zai sa in suka dibi kyakkyawar alaƙar musulmai kuma har su shigo musulunci, ganin musulman suna da hankuri da kuma kyakkyawan halaye?
Wani kyakkyawan alaƙa, ko in ce wani kyakkyawan hali ne ga yadda ake cakuɗeɗeniya da wanga zamanin da muke ciki, za a ce za a nuna musu wai wani kyakkyawan hali domin su shigo musulunci? Ni gani nika kwata-kwata malamanmu ba su ɗauko hanya ta wai wa'azin da har za a yi musu su bi musulunci ba. Malamanmu sun koma kawai 'yan siyasa. Sorry, dole ita gaskiya a faɗe ta, sun koma karnukan 'yan siyasa. Bancin malami biyu, in akwai wani malami da ya hito ya yi magana akan wanga issue na bayan Allah mu da an ka kashe mu ya hito, ban gane shi ba.
Dole ne sai sun ƙara yin bincike kada ko mutum ya tafi ya faɗa rami.
Kada mutum ya tafi ya faɗa rami, ai addini an gaci. Wa'annan mutanen ƙaddara kidnapping ne, ƙaddara bai kamata a musu kashin gillar da sun kai musu ba. Menene suna amfani da yaɗa cewa musulmai 'yan ta'adda ne. Ta wanga hanyar suke bi muna, saboda sun san in sun ka taɓa mu babu yadda za a yi mu yi hankuri mu ƙyale su, sai mun rama. Sai su rinƙa yaɗa cewa ai mu musulmai 'yan ta'adda ne, 'yan tadda zaune tsaye ne. Alhalin cewa su ka taɓa musulman, ai ba haka kawai musulman ke zuwa suna taɓa su ba. So da haka abubuwa ne waɗanda in ana son a kawo gyara, malamanmu sai sun dawo sun bi hanyar da Allah ya ce. Sannan shugabanninmu sai sun dawo sun bi harkar gaskiya da gaskiya. Sannan za a dawo a zama yadda ake. Amma ni na haɗi na ƙara maimaitawa, wanga rayuwar da muke cikin, rayuwar Kiristan ta hita musulmi. Ni ina tunanin babu wani da zai iya ɗaukar nauyina don in zo in yi suka ga wani abu. An taɓa 'yan uwana musulmai, an taɓa addini na, dole in hito in yi magana saboda abu ne wanda kana kallo na cewa an hihita Kiristan da musulmi, kuma a wanga mulkin da muke haka muke. In kuma hat ba haka ba ne, to gwamnati ta ɗau mataki na bayan Allah da an ka kashe ba su je ba su gani ba, sannan malamai su hito su yi magana, su haɗu abin da Allah ya ce da annabi, a yi adalci. Human right in nan da ka mara ma Kiristan bayan an yi musu abu, su hito su mara ma musulmai baya. To sannan in tabbatar da cewa da gaske aka yi. Amma ni babu wani da ka ɗaukar nauyi na ko makamanci haka. Duk wanda yake bin profile ina na Facebook ya san cewa ni ina faɗan gaskiya ta tantagaryarta. Magana na gaskiya, in dan baya an ba arewa baya, kuma abin da yasa an ka ba arewa baya, matasan ta abu su san ciwon kansu ba. Yanzu ina ga garina da ƙasata da jihata, in batta in koma ƙasar wani biɗa, ko da goro na yi son in sai da goro cikin garinmu da in koma ƙasar wani in tafi zuwa biɗa. Shi wannan ya samo asali ne daga manyanmu. Mu ba mu da talauci, amma an ƙaƙaba mana talauci. Ba mu da wai cewa ba mu da yadda za mu yi, amma manyanmu sun ɗauki wani talauci da wani yanayi na rayuwa gaba ɗaya sun ƙaƙaba mana su. Yanzu ka duba ka ga manyan masu kuɗinmu da su tsaya cikin ƙasarsu su yi abubuwa, sun yi son su koma ƙasashen kudu su yi su. Yanzu nan ƙasa ga in za mu samu kamfani guda biyu, za mu rage yawan matasan da ba su da aiki. Amma in ka duba suna Lagos, suna Ibadan, suna Port Harcourt, suna Rivers. Ita wagga ƙasat ciki an ka haihe su, ciki sun ka tashi, ciki sun ka fara neman kuɗinsu har sun ka same su, amma sun tsallake sun bar mu sun koma waje.
Ba ki ganin nan ne a cibiyar kasuwanci saɓanin nan?
Nan ma cibiyar kasuwanci ta. Ni ban taɓa yadda da ba cibiyar kasuwanci ta ba nan arewa, sai dai in ba a yi ba. A yi kamfanin a gani in ba cibiyar kasuwanci ta ba. Kawai ba su hitowa su yi dangan mu gano su ne muna sata kuɗinmu suna kai wani wuri. Amma su sani talaka kai ne ya waye. Duk abin da suke ciki babu abin da ba mu sani ba. Babu abin da ba mu sani ba. Don haka in za su hito su yi mana abin da ya kamata, su hito su yi mana abin da ya kamata. Amma dai shi ɗan arewa kai ne ya buɗe. Kan mu shawo kan wannan matsalar guda ta zuwa biyu. Na farko, matashi sai ya san ciwon kai ne kuma ya jajirce. Me jajircewa? Ya nuna musu cewa ya san inda an kai kuma ya san abin da ya kai. Sannan ya san Abin da ya kamata a yi mai ga ƙasa tai da jiha tai ya hita cikin ƙangi na bauta na wahala. Kamar yadda ni saba haɗi na, suna ƙaƙaba mana talauci. Kudu ba su hi mu tattalin arziki ba, ina faɗi koyo shi ana ƙaryata ni. Ni ban yarda da kudu sun yi mu tattalin arziki ba. Saboda ba a yi muna ba, ballantana har mu yi tunanin cewa ba a iyawa. Ai kowa da rerahe ya fara har ya miƙe ya kai matakin da ya son ya kai. To don haka su dawo su dibi arewa, su kalli arewa, su dawo su gina arewa. Ta nan za mu iya fahimta cewa i suna son mu, suna ra'ayinmu. Oh, don ba siyasa ta tattashi ba ko, babu wani taka tsantsan da za a yi. Mu dai abu guda nika magana a kai nan. Su hito su yi magana da muryoyinsu, a ɗau mataki, kuma a ɗau tsatsauran matakin da za a hana faruwa haka nan gaba. Saboda yanzu wanga matsalat, Allah ɗaya san inda za ta kai. To da haka in ba a tare ta ba, ba a san inda za ta kai ba. Duk wanda ke shiga social media yana ganin yadda social media ta rikici. Yanzu yadda mutane ke hitowa social media suna farfaganda, inda da gaske abin cikin zukatansu yake, da yanzu Allah ɗaya san inda an kai da wagga matsalat. Su da haka duk wanda adda sa hannu da mai ruwa da tsaki su hito su yi magana domin kange faruwa haka. Mu dai ba a taɓa ganin inda mun kai musu kisan gilla irin wanga ba. Ai ba dan ba su yi ba. Ai su ne muna. Amma me an kai musu? Na farko abin da ya kamata su yi, su bar kudu, su dawo su nemi ilimi. Komi sai da ilimi. Su nemi ilimin su na addini, su nemi ilimi na zamani. Sannan su nemi ilimi na cuɗanya cikin mutane. Saboda ko cuɗanya cikin mutane ilimi ta ita kanta. Na biyu, su nemi sana'a komi ƙanƙantarta, su yi ta cikin ƙasarsu, cikin jiharsu. Idan matasa za su haɗu su 100, su haɗa naira kaza, naira kaza, naira kaza, za su iya gina wani foundation wanda za su iya taimaka kansu har su taimaki wani wanda a baya. Su kashe ma kansu zuwa kudu, su dawo gidajensu, su dawo mahaifarsu, su gina kansu, sannan su gina na bayansu. Muddin fa muna barin ƙasanmu muna komawa wata ƙasa, babu yadda za a yi mu gina kanmu. Saboda yanzu kana da kai ababba, ka tahi biɗa. Mai bi ma da ya tashi ƙoƙarin zai shi ma ya tahi ya bakka, shi ma mai bi ma ƙoƙari zai tahi. Ana samun wani, wani yana iya taya yi shekara ma 3 bai gida. Wani zai iya barin mace da ciki ko da zai komawa ɗa har ya iya tahiya yana baba. Kaga wannan ya ma da cikin addinin musulunci. Addini abin da ya ce ka wuce wata nawa baka dawo ga iyalinka ba. To yanzu ka ɗauki jiki ka je ka daɗe, sannan ka rasa, sannan in sun dawo su wuce sati guda, wanda ya kai highest wata guda. Ni abin da nake kira da sunan, su dawo garinsu, su dawo ƙasarsu, su gina kansu da kansu. Ba komi gwamnati ka yi ba, saboda gwamnati gaba ɗaya babu mu gabanta. Kwata-kwata babu mu gabanta. To mi ya kamata mu dawo mu mu gina kanmu da kanmu in har ba za ta gina mu ba. Yadda matasa za su gina kansu shine kamar yadda ni bayani. Ai kamar foundation ne. In sun ka fara ko su 10, yanzu misali a ce yankin shiyar ga, sai a samu group ko guda 10 na haka. Wanga su yi nasu group, wanga su yi nasu group, wanga su yi nasu group. Mu group ɗinmu za mu fara sai da yalo. Mu group ɗinmu za mu fara sai da ɗwata. Mu group ɗinmu za mu fara sai da kankana. Mu kuma za mu fara sai da lemu, waɗanga abarba, waɗanga mi. Kaga ana team team, Allah ya yi yawa da wannan team mutum nawa zai tahowa ya shiga. Da a ce ka bar jiha ka, ka bar ƙasarka, ka tafi wani wuri zuwa biɗa. Sannan in kun ka fara, su 'yan kudun sun ka tabbatar da suna da inganci, za su shigo da kansu su sayi naku.
Hukumance su sayi.
Su sayi naku. Yawwa, yawwa. Masha Allah. To kaga in za a ce a samu haka, kowanne kasuwanci ga ciyaman ne, wanga kasuwancin ga ciyaman ne, za ka ga abin ya kai har inda ba a tunani. Wannan abin ga sai su ƙara samu wasu yara na bayansu. Su ma su taimaka musu, su koya musu yadda aka wannan kasuwancin. Amma gaba ɗai, kai ka yi haka, ni na yi haka, su sun yi haka. Ta ya za a yi a ce ba a samun talauci? Ta ya za a yi a ce ba a samun zaman banza? Girman kai ya yi muna yawa. Magana na gaskiya kenan. In ka tafi kudu, za ka ga namijin majiyi ƙarfi, madaki.
Wallahi in ka ga sana'ar da ya kai sai ka sha mamaki. In yadda ya samu kuɗi ne kuma za ka ga ya zo ya ɗo wanka ya hita baka ma aza shi na. Amma mu nan kudu, eh nan arewa, sai ka ga namiji abin da an namiji kawai ya sha shadda ya koma bakin titi. In mota ta wuce ce kai Allah kawo kuɗi irin motar can da kasu. Haka kawai yana zamani ne. Wai irin waccan motar ya kasu. In kuma mace ta wuce ya ce kai amma yaran can tana da kyau. Bai da naira 10, bai da ko sisi, bai da wurin sata. Yunwa ciki ne ta dame shi amma wai ta waccan ya kai ta in ya ga mota, in ya ga mashin shi zai. So da haka sai mun dawo mun yi plan in ta ya za a yi mu samu incomes inda kuɗi za su shigo. Ta ya za a yi mu iya gina kanmu har mu ɗauki nauyin iyayenmu da 'yan uwanmu. Uwayenmu sun yi wahala da mu, sun kai gaba da za su huta. To baka sai da komi sai ka tai ka dawo gida an baka. Bai yazu billahi. Zamanin uwayenmu in an kai ma yarinya aure sai an haɗa ta da sana'a. Ga da zamanin uwayenmu in an ka wanke yarinya an ka kai ta, za ka ga an haɗa ta da abin da za ta sai suwa, ba haka nan aka kai ta ba. Ko kuma za ka isko tun tana gida tana da kasuwancin da ta kai. Matsalar da aka samu yanzu mata tun suna gida ba su kasuwanci. To ina ga ka wanke ta don Allah yanzu haka kawai ka ɗauko ɗan ƙauye wanda bai san komi ba. Kawai kana zuwa ka sa shi sakandare. Haka ka tunani. Ba wai firamare ba fa. Yana cikin karkara bai ma san mi a boko ba haka ɗai. Ka ɗauko shi ka sawo shi sakandare. Ta ina zai fara? Babu. Dole ya nemi mataimaka. Mi zai fara? Zai farawa tun da ABCD. To ABCD in nan kahin su zauna kai ne saboda ya ƙauyancin nan da gare kahin ya hita har ya riƙa ABCD ai an ji jiki. Kuma dole a yi ta faɗa. Don haka kamar haka ne wannan misalin. Mata sai sun fara kasuwanci tun daga gidan iyayensu kahin su kai gidan miji. Akwai wani abu guda daga aga mace. Ba kowace yanzu mace ka iya sana'a ba. Sun dogara ga maza. Kuma in ki dogara da miji ke kashe shi. Ya zama dole ki dogara da kanki, ki rage mai wata wahala. Akwai sana'o'i kala-kala waɗanda mace za ta iya yi. Akwai su gilisu, akwai ɗan madaru, akwai cincin, akwai ƙwai da ƙwai.
Ga ɗinkin tela.
Ga ɗinkin tela wanda shi yanzu ma kusan ya zama kamar gama gari. Akwai lalle, akwai kitso.
Ga yin jakkunoni na mata.
Ga jakkunoni, ga takalmi na mata. Wallahi akwai wanda jikka da takalmin da za ka gani ba kama aza na yi na. Saboda sun iya. Amma yanzu sai ka ga wai in ka ce ma wance i sana'a kaza sai ta ɗaya bushe miki da dariya. Dariya ɗaya za ta yi saboda irin ita ta hi ƙarhinta. Amma nan da take bata da naira 10. Naira 10 bata da ita, jiran ta kai saurayinta ya tafi ya yi buge-buge ya kawo mata.
To ko akwai wani illoli dangane da irin waɗannan matsalolin?
Illoli kam, manya-manyan illoli ma. Tunda baki da sana'a yi, kina jiran ya tafi ya kawo miki. Na ɗaya sata zai yi biki sani ba. Mi zai yi biki sani ba. Shi yasa yanzu lalacewan mata sai ta yi yawa. Kamar yadda ni saba faɗi na, namiji fa bai iya baki abu haka ɗai. Mazan mu na yanzu, wallahi ba su baki abu haka ɗai.
Wasu, wasu.
Wallahi uwa guda uba guda ɗaya zai sa ya baki abu haka ɗai. Amma namijin yanzu babu wasu. Ni ba a cewa ba a samun na ƙwarai, amma dai majoritin su wallahi bai baki abu haka ɗai. In ya baki yau, ya baki gobe, jibi ce miki ɗaya zai do Allah wance mu tai ki rake ni wuri kaza. Haka ɗaya zai ce miki. Da ke ta yake son sauran. To, da haka in kina da abin yi, namiji duk wanda ya kaso ya latsa ki, ba ki latsawa. Dan ya san kina iya ma ɗauka ki bashi, to bai da wata hanya da zai iya gwada ki da ita. Bale har ya samu biyan buƙata ta. Amma ya san kina da abin, kina da kasuwancin ki, bai ma farawa. So da haka mata sai sun dage da kasuwanci, kuma uwayenmu sai sun dage da koya ma 'ya'ya kasuwanci kafin su wanke su. Mu dogaro da kanmu. Sannan mata su taimaki mazajensu, saboda muna cikin wani ƙangi na daban na rayuwa, wanda wallahi tallahi ƙangin da muke ciki yanzu ya kai har inda ba a tunani.
Wallahi maza yanzu sai an tausaya musu, ita magana ta gaskiya kenan. Duk inda namiji zai iya tahiya ya samu ₦10, wallahi yanzu kafin ya same ta sai an yi kamar ana yi. Sannan da in ₦5 ne muke lalura, yanzu sai ₦20. To don haka sai mun tausaya ma mazajenmu, mun rage wasu abubuwa. Sannan matasanmu sai sun miƙe tsaye wurin biɗa. Wallahi zaman nan da suka yi bakin titi bai kawo musu ko sisi. Wallahi ya ɗo wanka, ya sha shadda, ya kashe hulla, ya zo yana zuba miki ƙaryar banza. Wallahi nan da yake yunwa ya kaji. To don haka wallahi sai mun kashe wannan, mun ɗauki sana'a, sannan mun sa lura da waɗanne irin mazaje na za su zo su ce suna son mu. Wanga sai mun ɗauke shi. Na biyu, na ƙarshe, maganar da ni, ya kamata 'yan arewa su san ciwon kansu, su san annabi ya faku, su yi tsaye tsayin daka su kafa ƙasarsu, su bar zuwa ƙasar wasu suna kawawa. Don zuwa kudun nan da aka yi, mu arzikinmu na muka kai ma kudu. Saboda mi? Duk mutum guda ko biyu ya koma kudu ya zauna, muna arewa mun yi hasara ta. Don yana iya jawo mutum fiye da 100 bayanai ya koya musu kasuwanci, amma ya koma can ana wulaƙanta shi. So ni kirana nan shine su dawo gida, su gina gida, ya yi musu zuwa kudu. Sannan a hito a yi adalci ga mutanenmu da an ka kashe.
Shirin Taskar Siyasa kenan zai zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin sharuwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.